Ballantana kuma mulki, ballantana kuma mulki. Mulki ya fi wahala sama da kuɗi, amma wanda bai samu ba shi yake marmarinsa. Kuma Allah a cikin sunnarsa kauniya, saboda hikimarsa, don Allah ya sa mu yi rayuwa ba irin ta dabbobi ba, dole sai an yi mulki. Sai Allah ya cusa wa mutane kwaɗayi da son mulki. Inda ba don Allah ya wa mutane haka ba, wallahi ba wanda zai daya mulki wa kowa. Kamar haihuwa ce, inda ba don Allah ya cusa wa mace tsananin kwaɗayin ɗa ba, wallahi in ta fara jin zafin naƙuda ba za ta taɓa yadda ta haihu ba, wannan ɗin ma za ta kashe shi. Amma tsananin kwaɗayin haihuwar sai ta haƙura da zafin da take ji sai ya fito. In ya fito, ta haƙura da wahalar da ake sha mishi. Mai amfanin shi? Kullum ita take mishi amfani, har ya kai shekara 2 ba zai mata amfanin komi ba. Ya hana ta bacci, ya hana ta cin abinci, ta ci ya shanye, ya hana ta wane, ya hana ta zama, ya hana ta waye, dan ya mata kuka, mijin ya zage ta, ai ta yan ya mata kashi, duk ai ta wannan. Amma Allah ya kwallafa mata son sa, bai gama ba kuma tana son ta samu wani ma. To sai Allah ya cusa mata kwaɗayinsa duk da wahala yake bata. To haka mulki ma, wahalar da take ciki tafi yawa. To sai Allah ya cusa wa mutane kwaɗayinsa. Inda babu shi, wallahi ba wanda zai mulki saboda tsabon wahalarsa. Amma mutum baya gane wahalarsa sai yana ciki. Kamar mace ce, wahala haihuwa kawai ita ce lokacin da take naƙuda, amma tana gamawa daɗin ɗan ya mantar da ita waccan naƙuda. Haka shi ma wanda yake kan mulki ya manta da wahalar, sai ya rasa ne daga baya ya zo ya fara kuma so kuma ya sake komawa, amma a cikinsa akwai wahala. To amma Allah da hikimarsa sai Allah ya ƙwallafa ran ɗan adam, sai ya zama yana so, saboda in ba haka ba, ba za a yi rayuwa mai tsari ba, kuma ba za a yi mulki. Sai Allah ya rinka nuna wa mutum daɗin, sai ya ɓoye masa wahala. Don haka a taƙaice waɗannan na faɗa ne saboda mu gane a cikin alheri ma akwai fitina, a cikin alheri ma akwai jarabawa. To ballantana kuma a cikin sharri ka. Abin da za mu faɗa na ƙarshe shine, yanzu wani darasi za mu ɗauka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan jarabawoyin da suke damun mu? Babban darasin da za mu ɗauka daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine as-sabr wal ihtisab. A yi haƙuri kuma a nemi lada a wurin Allah. Dukkanmu nan mun sani cewa Allah bai taɓa yi kuma ba zai taɓa yin ɗan gata a wurinsa kamar Muhammadu Rasulullahi. Amma dukkanmu mun shaida cewa ba ɗayanmu da zai iya haƙuri a masa irin abin da aka masa kuma ya ci gaba da zama a cikin wannan addinin. Wallahi zai watsar ya bari. Inda ba don Allah ya san duk duniya ba irinsa ba, Allah ma ba zai bashi wannan addinin ya ce mishi ka zo ka isar ma wannan zamanin namu ba. Amma Allah ya san zuciyarsa ta fi ta kowa tsarki, kuma ta fi ta kowa resistance da resilience. Shi yasa sai Allah ya bashi ya ce je ka kai saƙon, sai bashi amanar ya riƙe kuma ya isar da amanar mafi kyan isarwa. Mu ɗauki darasi daga gare shi. Wanda duk daga cikinmu yake da jarabawa ta tsoro na alkhawf, da mutanen da suke cikin garuruwan da basa da zaman lafiya, da wanda kullum yake cikin jin tsoro a gidansa ko a hanyarsa ko a kasuwarsa ko a tattalin arzikinsa ko a wurin aikinsa ko a cikin iyalansa, ya riƙa tunawa da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoro sama da wannan. Tsoron ka kai ne zaka iya gaya mana, amma tsoron da su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ji, Allah ne da kansa ya ce kun sha wahalar da wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Wannan misali ɗaya ne kaɗai Allah ya faɗa na lokacin Ahzab. Manzon Allah na zaune da mutanensa, bai yi komi wa kafiran nan ba, bai ci musu ba, bai sha musu ba, bai taba musu ba, bai kawo da musu ba. Suka hana shi zama a garin, yace zan fita in bar muku garin. Suka ƙwace dukiyarsa, yace na bar muku. Yana da gidan iyayensa, yana da gidan gado, yana da abin da aka bar masa na gado, duk suka ƙwace, yace na bari. Ya fito bai da ko kobo ɗaya. Kuɗin da Abubakar ya riƙe kaɗai ne ya kashin ɗinsu, ya bar gidansa, ya bar kasuwarsa, kuɗin da ya kasi kaɗai suka fito da shi, shi ma ba nasa ba ne, na abokinsa. Haka suka fito bai da komi sai addinin nan kaɗai. Haka ya zo ya zauna a Madina, ya yi haƙuri. Amma mutanen nan suka ce ba za ka ci gaba da addinin nan ba, suka biyo shi.
Suka biyo shi a Uhud, aka kakkashe masa mutane, aka masa asara. Bai gama huta, bai gama warkewa ba, shekara ɗaya bayan nan sai suka biyo shi a Ahzab. Nan kuma da suka tashi zuwa, sai suka haɗo runduna. Da suka zo zuwa a Uhud su mutum 3,000, amma da suka zo zuwa a Ahzab sai suka zo da mutum 12,000. Shi kuma duk mutanensa ba su wuce 3,000 ba. Sun ninka su ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Kuma da suka zo sai zama an haɗa baki da mutanen cikin gida. Da yaƙuƙuwan da aka yi ‘yan waje ne, yanzu kuma a cikin garin akwai Yahudawa, sai aka haɗa baki da su, aka ce ku musu rubdugu ta bayan, mu mu shigo ta gaba a musu rim. Suka zo suka yi ƙawanya wa Madina. Ana tsananin hunturu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai ya ce, to ya za mu yi yaƙin da ba a shirya masa ba, yaƙin da ba a yi sanarwa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da mutanensa, aka fita waje. Ya ce ba fa za mu iya yaƙi da mutanen nan ba, ba mu shirya ba. Wani ya ba shawara ya ce da shi a tona rami kawai, ya zama ba za su iya shigowa ba, don in dai aka haɗu to haɗuwa ba za ta yi kyau ba. Aka tona, su kuma suka ce mun ji mun gani, a nan za mu tsaya. Baka ciki waɗancan ana jin tsoron su, abinda ba za ka iya komawa gida ba saboda tsoron waɗannan, su kuma za su zagayo su shigo. Sannan ba za ka iya ci gaba da tsayawa a nan ba kuma saboda abinci ya ƙare, ba komi. Sai zama an tara masa alkhawf, alju', naqsun min, duk wannan jarabawar a lokaci ɗaya aka tara masa shi kadai da shi da mutanensa. Kuma mutanen nan kowa yana kallon sa sai abin da ya ce, shi kuma bai da abin da zai ba su, sai dai ya ce musu ku yi haƙuri. Ka tuna da yadda ɗan adam yake da rashin haƙuri, da wani lokaci mutum ya tada rebellion ya ce shi duk ya samu irin su a ciki wanda ce su ba su yadda ba, an daɗe ana yaudarar su, suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, dama yaudarar mu ake ta yi, gashi yanzu ka zo ka kawo mu ka bar mu. Yana jin irin wannan a ta baya. Ga sahabbai a nan su kuma suna jin yunwa. Ya fito yana ganin su, sai ya gansu sun ɗaure cikin su da dutse, ba su gaya masa ba. Suka ce ya Rasulullahi, abin yayi yawa. Suka ce ya Rasulullahi, muna jin yunwa fa. Yace yunwa ko? Sai suka ɗaga cikin su, sai gani sun ɗaura dutse, don yana sa su aiki ana tona, za a yi tonon da ya kai wajen kilomita 12. Ina ƙarfin, ina abincin? Ba inji, ba na'urar da hannunsu za su yi, kuma sai dai a rinka canje canje. Wani kuma da a garin su dan mai kuɗi ne, shi bai taɓa yi ba, amma nan an ce sai ya yi tono. Kowa yana ci. Manzon Allah sai salama da ya tashi ba su haƙuri, ba abin da zai ce musu, bai ce Allah ka aiko da abinci ba, sai ya daga cikinsa, sai suka ga shi dutsensa guda biyu ne ma. Yace kai in ka fara jin yunwa daga shekaran jiya, ni na fara ji daga shekaran jiya waccan. Wani wata mata ta dan samu wani abu, ta ce aje a kira shi ya ci abinci. Ta fahimci yunwarsa ta fi ta kowa. Aka kira shi, sai tara jama'a ya ce ku zo mu je an kawo abinci. Ba zai taɓa ɓuya ya ci shi kaɗai ba. Wallahi tallahi Allah ba zai taɓa maka jarabawa irin wanda yawa manzon Allah ba sallallahu alaihi. Rashin haƙurinka ne kawai. Allah maɗaukakin sarki ce a lokacin kan na jijjiga ku. Kuma Allah da kansa yake wa kansa kirari, ai ya sani, yana jin, ya san kuma yanda ake iya. Likitan yana auna ka, ka ce kana jin, shi bai san yunwan ba, kana jin zafi bai sani ba, sai dai ya ga ya kake yi ne kawai. Amma Ubangiji yana gane shu'urin, ya filin din yake, ya san yanda ake ji, don Allah ya san komai a cikin zuciya. Amma Allah ya bar su a haka, kuma cikin su har da annabinsa, shi kuma ya fi su jin yunwa. Sai ka ɗauka kawai mumini haka za a yi ta barin su. A'a, to baka yi shiri mai imani ba ko kaɗan wallahi. Alkhawf kenan, ga alju' ya haɗu, ga naqsun min al amwal, duk kuɗin su sun ɗauko sun kashe a nan, gashi suna gani su ma za a kashe su. Wal anfus, a lokacin waɗansu da yawa an riƙa jefo kibiya su mutu a gabansa, wani yayi wane ne, wani garin wahala, haka mutane suka riƙa mutuwa. Wannan duka wahalar da aka sha, Allah ya ce lallai an jijjiga ku, wa zulzulu, kuma an girgiza ku zilzalan shadida, girgiza mai tsanani, ba wanda za a taɓa masa irin wannan har duniya ta naɗe. Namu duk mai sauƙi ne jama'a. Mu me yasa ba za mu yi haƙuri ba?
Idan ka ce jarabawarka ta talauci ne, talaucinka ya kai irin wannan yunwan da ka ji labari yanzu? Idan ka ce jarabawarka ta iyalai ne, wani damuwarsa shine a gida matarsa ta zo masa alaƙaƙai, wani guda ɗaya amma ta zo masa duniya da abin da ke cikinta. Shi manzon Allah tara Allah ya tara masa. Ba dole shi yake so ya auren ba, Allah ne zai ce ka auri wance, ka auri wance. Kuma haka suke haɗa masa ciwon kai duka, ya rasa kowa. In ya je wajenta ta ce ni ma haka ne, ni ma haka ne. Sun taɓa haɗuwa duka taran nan suka masa tawaye. Manzon Allah ya je yana kwana aljihun zaure. Kai ka taɓa haka? Sai dai wata guda wallahi baya kwana a gida. Ka taɓa samun wannan rikicin daga matanka? Bai yi ashar ba, bai yi duka ba, bai yi zagi ba, kuma bai sake ko guda ɗaya ba. Haka ake yi. Idan ka ce matsalarka ita ce ciwo ne, ciwo ne a jikinka yanzu yake damunka, lafiyarka wani amfani za ta yi mana? Amma shi lafiyarsa duk duniya take buƙatar lafiyar. Amma da ya kwanta yana ciwo, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, muna jin tausayinka akan wannan ciwon. Ya ce, ai ni idan na tashi ciwo ana ninka mun biyu irin naku ne. Idan zazzabinka in an auna temperature ka zai kai kaza, to shi sai a ninka masa. Lokacin da manzon Allah ya fara cutar ajali, a ranar da ciwon ya fara fa, ya zo aka kawo tawul aka ɗaura masa a kai. Wallahi in ka taɓa tawul ɗin daga sama, ba fara wani ba tawul, amma in ka taɓa tun daga sama kana jin zafin kansa ya zo kamar yana ƙona tawul ɗin. Ka taɓa jin mutum mai irin wannan zazzaɓin amma bai taɓa kuka ba, bai taɓa ce komai ba? Yana ce, ya Allah, in dai ka yarda da ni ban da matsala. Rabbi in lam yakul laka ghadabun alayya fala ubali, ni kawai kar kai fushi da ni. Saboda shi ya gane yana ɗakin jarabawa ne. Mu me yasa har yanzu ba za mu gane ba? Kowace irin matsala ce za ta same in ka ce kai yanzu kana cikin matsala ce ta siyasa, abubuwa sun mani, yan adawa sun maka, waye ya kai manzon Allah yan adawa a duniyan? In yan adawanka suna neman ranka, yan adawan da suka nemi ransa su nawa ne? In yan adawanka suna neman mutuncinka, wani irin mutunci ne na manzon Allah aka bari tun a da har yau? Idan yan adawa za su karan maka da kuɗinka ne, wani irin kuɗi ne aka bar manzon Allah da shi? Iyayensa ba sun bar duniya sun bar masa dukiya ba? Ina dukiyar take? Ko guda ɗaya ka ji shi da ita? Duk yan adawan nan sun cinye. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Allah ya ce duk annaba suna da yan adawa. Amma duk ka cika duniya ka kasa yin alheri saboda wai an hana ka. Abubuwa sun masa yawa, su mutane sun taru masa, kowa ya kasa fahimtarsa. Kai mutane ne fa kare suka dame ka, kuma yan garin ku. Manzon Allah su san duk duniya suna neman sa, tsuntsaye suna neman sa, dabbobi suna neman sa, aljanu ma suna jiran sa. Wani lokaci zaka je appointment din nasa ma gidansa mata suna kaza, ya ce mala'ika Jibrilu yana jira na a waje. Appointment da kowa, da alwa, da aljanu, da mala'iku, dabbobi, har da sandararrun abubuwa. A masallacinsa kututturen da yake hawa yake kuduba. Ya zo annabi sassa ya ce an ci gaba yanzu za a yi katako, za a yi wane ne, sai ya ce a sare shi. Kawai sai ya fara kuka, ya ce ya Rasulullah, akan me za a sare ni? Kana jingina a jikina ina samun rahama, yau zaka sa a cire ni? Sai ga ruwa ya fara fita, ya ce hawaye ne, kuka yake yi. Annabi ya rarrashe shi ya ce kai haƙuri. Kowa yana neman shi fa, kowa yana neman sa. Ƙasa in yana taka ta tana ji cewa manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Duwatsu, ya ce ni na san duwatsun da idan ina tafiya suna mun sallama a Makka, ballantana dabbobi. Ya shiga garken wani mutum sai samu wani raƙumi, yana isowa sai ya fara kaɗa kunnuwansa, sai ya fara kuka. Sai manzon Allah ya je wurinsa ya taɓa shi, sai ya ce ina mai raƙumin nan? Ya ce gani nan. Sai ya ce ya kamun ƙararka ne, ya ce kana bashi wahala, kana ɗora masa kayan da ya fi ƙarfinsa, kuma kana hana shi abinci, kuma kana dukansa, kar ka sake. Ya saurari mutane, ya saurari tsuntsaye, ya saurari tsuntsuwa suna tafiya, sai waɗansu ya gansu sun ɗauko ‘'yar tsako. Sai ga uwar a can tana ta fuka fuka ta zo gaban manzon Allah sassa. Sai ce wa ya ɗauki ƴaƴan wannan? Sai wasu suka ce ga su can. Sai aka kira su, ya ce kuma masa da ƴaƴanta, ta kamun ƙara ne cewa kun ɗauke mata ƴaƴanta. Kowa manzon Allah zai bashi haƙƙi ya saurare shi.
Abdullahi ibn Mas'ud ya ce na raka shi.